Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da kai da zaran mun ɗaura sabon littafi a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro.
Bisa dole na janye faɗa da shi na gudu. Sata jaruma Hizalat ta zo nan a zancenta, sai Sarki Lafais ya kamu da tsananin mamaki ya ce, "Shin kin gane kowane ne jarumin da kika fafata da shi?" Hizalat ta ce, "Ta yaya zan iya gane shi alhalin ya rufe dukkan jikinsa da fuskarsa da waɗansu jajayen tufafi? Shi ma na tabbatar da cewar bai shaida ni ba." Sarki Lafais ya shiru yana tunani da nazari har zuwa 'yan daƙiƙu kaɗan, sannan ya ɗago kai ya dube ta ce, "Anya kuwa ba kya ganin cewa Yarima Jamnas ne kuwa ya tare yake da kansa kuka fafata?" Hizala ta ce, "Ta yaya zan gane shi ne alalan ban ga fuskarsa ba, ban ga yanayin surar jikinsa ba? Tun da dama duk a cikin duhun dare muka yi aikin gumurzon." Kurjin haka sai Sarki Lafai sai ya ajiyar numfashi gami da doguwar ajiyar zuciya. Sannan ya ɗago kai ya dubi jaruma Hizalat ya ce, "Je ki kwanta ki baccinki, amma kafin ki kwanta ɗin ki gyara fuskarki. Ki tabbatar da cewa kin ɓatar da duk wata shaidar tabo da ke kan fuskarki don kada gobe abokin fafatawar take ya shaida ki. Dole ne mu yi tunanin hanyar da za mu ɓullo waɗannan abokan hamayya a wannan daren yayin da za mu gana da su a gobe a kasuwa." Kuda gama faɗin hakan sai Sarki Lafais ya juya ya shige turakarsa ya kullo ƙofa. Ita ma jaruma Hizilat sai ta shige cikin tata turakar ta rufe ƙofa. Ashe duk wannan abu da ya faru tsakanin Sarki Lafais da jaruma Hizilat, Abu Damsur ya leko ta cikin tagar ɗakinsa yana kallon su da sauraron su ba su sani ba. Ko da ya ji cewar Hizilat ba ta nasara akan aikin da aka tura ta ba, sai kamu da tsananin farin ciki ya yi dariya a cikin zuciyarsa, sannan ya koma ya kwanta. Kashe gari kuwa lokacin da kasuwa ta tumbatsa, kowa na tafiyar da harkokinsa kamar yadda aka saba. Sai tawagar Sarki Lafais ta yi shiri ta tafi zuwa ƙofar rumfar su Yarima Jamnas. Da zuwansu sai jarumi Jamnas ya tarbe su hannu biyu cikin girmamawa, kuma ya sa aka kawo musu kujeru suka zauna tare da ruwan inabi a cikin tambula da kofuna. Ba tare da ɗayansu ya ɗanɗana ruwan inabin ba, ya dubi Yarima Jamnas cikin murmushi ce, "Na sallama maka kayan abincin kasuwan nan, ka biya domin ba zan iya ƙara farashi ba." Kwarji wannan batu sai gaba ɗayan jama'ar Yarima Jamnas suka ruɗe da shewa suna farin ciki, har sai da Yarima Jamnas ya ɗaga musu hannu sannan suka yi tsit. Kawai sai Jamnas ya dubi Lafais ya ce, "Yanzu kuma wace haja kake tunani za ka siyo nan gaba?" Kurji wannan batu sai Sarki Lafais ya bushe da dariya kuma ya murtuƙe fuskar sai ce, "Ai daga yau ba za ka sake sanin hajar da zan siya a garin nan ba, sai dai ka gani da ita. Abin da nake so ne maka tuni a baya kenan. Duk wanda ya riga ka kwana dole ne ya riga ka tashi. Ya kai Yarima, ka yi sani cewa tun kafin a haife ka ni da mahaifinka muke shirya al'amuranmu, don haka kai baka isa yanzu ka zo rana ɗaya baka ce za ka taka mana birki. Ai maso abin ka ya fi ka dabara, mu je zuwa za ka ga yadda komai da kowa na cikin garin nan zai dawo ƙarƙashin ikona. Ina mai tabbatar maka da cewar ko da za ka haɗa kai da shugabannin wannan gari da kuma sarakunan da ke baiwa wannan gari kariya, ba za ka iya tsayar da ni ba daga kan manufata ba. Na barka lafiya, sai mun sake haɗuwa a wani karon." Ko da gan faɗin hakan sai Sarki Lafais ya ja da jama'arsa suka miƙe tsaye domin su tafi. Amma sai Yarima Jamnas ya miƙe da sauri ya tare su ya dubi Sarki Lafais cikin murmushi ce, "Idan ba za ka damu ba, ina so na yi magana da waccan jarumar taka na tsawon 'yan daƙiƙu kaɗan." Har Sarki Lafais ya buɗe baki da nufin ya ce bai laminta ba, sai jaruma Hizela ta yi carab ta tare numfashinsa ta ce, "Babu matsala, mu je mu gana." Cikin farin ciki Jamnas ya tafi can gefe ɗaya ya tsaya. Ita ma Hizelat sai ta je ta riske shi a inda babu wanda zai ji abin da za su tattauna. Ko da suka keɓe sai kowannensu ya yi satar kallon fuskar ɗan uwansa domin ya ga ko akwai wani tabo. Bisa mamaki sai kowannensu ya ga wayan. Banda sheƙi da ƙara kyau babu abin da fuskar kowa ta yi. Nan take Yarima Jamnas ya dubi Hizilat cikin murmushi ya ce, "Idan ba za ki damu ba, ina son na ji tarihin rayuwarki da kuma alaƙarki da Sarki Lafais." Kurji wannan tambaya sai Hizilat ta yi masa ɗan guntun murmushi ta ce, "Idan har kana son Jin wannan batu na gaskiya, dole ne na fara jin tarihin rayuwarka da kuma dalilin da yasa kake ƙalubalantar mahaifinka da ire-irensu a wannan nahiya. Sannan kuma dole ne ka sanar da ni inda zan ga wata runduna ta dakarun su mami waɗanda aka ce sama da shekaru 30 baya sun gagara a gabayansu a wannan nahiya. Shugabansu ya kasance wani narkeken ƙato wanda koyaushe fuskarsa a rufe take cikin hular ƙarfe, ƙirjinsa a cike yake da nauyi da gashi tamkar na zaki. A cikin ƙaurin ƙafarsa na hagu akwai wani ƙaton zobe na zinare. To masu sauraro, me yake shirin faruwa ne? Shin jaruma Hizilat za ta ba wa jarumi Jamnas asalin takaitaccen tarihin rayuwarta? Shin a taƙaice shi ma Yarima Jamnas zai samu damar baiwa jaruma Hizilat? Ina labarin Gimbiya Nasmira da su Boka Aulat? Marubucin littafin, wato Abdulaziz Sani Madakin Gini, ya ce maɗu a littafin Hikayen Al'ajabi littafi na huɗu domin jin ci gaban wannan ƙasaitaccen labari. Sai ni da na karanta muku littafin, Jarumi El Najib, nake ce masu sauraro da fatan littafin ya nishaɗantar da ku kuma kun ji daɗinsa. Ku biyo mu a littafi na huɗu nan ba da daɗewa ba domin jin ci gaban wannan ƙasaitaccen labari. Ku dai kawai kada dai ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rinƙa sanar da ku da zarar mun ɗora sabon littafi a kan YouTube. Daga ƙarshe, kada dai ku manta domin samun waɗansu littattafan. Za ku iya samuna ta wannan namba 08065966036. Sai an jima, bisalam. El Najib Production Channel taku ce.
Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da kai da zaran mun ɗaura sabon littafi akan YouTube.